ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا
yakhrusun. Ala inna lillahi man fis samawati wa man fil ard. Duk wanda yake sammai da wanda yake kasai duk yana ga Allah. Abidan bayi, wa mulkan a mulki, wa khalqan da halitta. Duk abin da aka gani Allah ne ya halitta, kuma shine mamallaki, kuma kowa bawansa ne. Wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi, wato ba komai suke bi ba su waɗannan da suke bautawa wani Allah. Yad'una anan ma'anarta ya'buduna ne.
Na'am.
Kamar yadda kalmar umma jiya muke ko shekaran jiya muke magana akan cewa ta zo da lafazi kala kala, ita ma ta zo yad'una ɗinnan takan zo da ma'ana kala kala a cikin Alqur'ani. Kalmar du'a'u takan zo a addu'a, sannan kalmar da'awa takan zo a matsayin bauta, kuma takan zo a matsayin kira, takan zo a matsayin addu'a da jujjuyawar lafazinta.
Na'am. Na'am.
Saboda haka wanda suke bauta wani Allah, ai gairi wani sa asnaman gumaka wa shuraka, wanda suka ɗauke su wato abokan tarayya lahu a gare shi, alal haqiqati, a bisa haqiqa, ta'ala an zalika, Allah ya fifici haka. In yattabi'una, ba komai suke bi ba fi zalika cikin wannan illar zan, sai wato zato, ai zannuhum annaha alihatun tashfa'u lahum, cewa wai iyayen giji ne da za su yi ceto a gare su.
Na'am.
Shi yasa yake kuskure ga mutum wai ya kwatanta irin wannan wai da tawassuli. Tawassuli ana kwatanta shi wai da irin wannan, cewa an riki waɗannan mutanen sun zama iyayen giji, iyayen giji masu ceto. Ba haka abin yake ba. Waɗannan wanda ake kamun kaba da su bayan Allah ne a itikadin mai tawassuli, bayan Allah ne, amma manzilarsu a wajen Allah ta kai idan wato aka yi tsani da su Allah ya yi abu. Kuma wannan idan ta fuskar addu'a ne, kamar yadda malamai gaba ɗaya suka haɗu akan cewa za a iya yin ainihin tawassuli na mutum ya ma addu'a. Idan kuma har yanzu tawassuli na zatin abu ne ma, wannan ma ba laifi ba ne, saboda ai akwai tabarruki.
Na'am.
Tabarruki na wato wani abu da aka yi amfani da shi, kamar irin yadda sahabbai idan suka ga ruwa na alola na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya zo a hadisin Urwat bin Mas'ud saqafi yana cewa kadu yaktatiluna ala wudu'i, kamar kai ka ce za su yaki akan tarar ruwan alolarsa. Ruwan alolar yana da wani tasiri ne? Ba ma'aikin ba ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai saboda ma'aikin ruwan ya samu wannan darajar. Gashin kansa da yake rabawa sahabbai a hajjatul wada, ya bawa Anas bin Malik, ya ce a rarraba. Ashe wannan gashin shine yake da tasirin, ba matsayin annabi bane sallallahu alaihi wasallam. To duk waɗannan abubuwan ba ana ubangijintar da su bane, ko na ma'aiki ne ko na waliyai ne, amma ana ganin cewa matsayinsu a wurin Allah, Allah zai iya yin wani abu. Gashin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine a Khalid bin al-Walid ya sa a cikin hularsa yake tafiya yaƙi da shi. Wata rana hular ta ɓata, hankalinsa ya tashi. Da aka ce me ya damu da me ka damu da hula, yake ce ai hular gashin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne a ciki, saboda haka ban taɓa zuwa yaƙi da ita ba sai na ci nasara. Inda wannan abin kafirci ne, da sahabbai a wannan lokacin da sun ce a'a, za ka shiga matsalan tauhidi, ba su faɗa ba.
Na'am.
To irin waɗannan abubuwan su ne wanda ya kamata a karatu ana ganewa, ana ganewa. Waɗancan gumakan iyayen giji aka ɗauke su, aliha suke kiransu.
Su kuma waɗanda ake tawassuli da su, ba a yin tawassuli da su sai akan matsayinsu a wajen Allah. Ba ana nufin su suke yi ba, Allah zai iya yi saboda su.
Na'am.
Shi ma aikin naka ai ba Allah ba ne, amma Allah zai iya baka saboda aikinka. Ka yi sallah, ka ce ka yi tawassuli da ita, sallar taka ba ita ce Allah din ba, bautar Allah ce. Saboda haka ya kamata a karatu a ringa yin ƙoƙari ana ganewa menene tafarkin da za a iya kyautata wa mutane zato a kansa.
Na'am.
Kar abu tafarkin da zai zama cewa za a yi guluwi ne a cikin at-takfir, wato kafirta mutane. Zai kai ga guluwi ne kawai wajen kafirta mutane, amma ba zai taimaka wajen sama wa mutanen wannan uzuri ba. Yanzu idan aka ce za a ɗauki waɗannan abubuwan a matsayin kafirci ne su, to yau sai dai al'ummar musulmi gaba ɗaya zama cewa ba musulmi sai 'yan ƙiraru. Saboda haka ya kamata mu san meye bauta, ya kamata mu san meye Ubangiji taka. Yawa, duk haƙƙin da ake cewa ana ba wani halitta na Allah, ba a ba shi ba. Allah aka bai wa haƙƙinsa, shi ko yana nan a bawa. Amma Allah yakan yi saboda bawa, saboda matsayin bawa. Bawan ya yi bautar. Kuma shi ayyuka gaba ɗaya ba, Allah shi ne yake auna niyyar mutane. Allah subhanahu wataala shi yake kallon, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Yana kallon zukatanku ne da ayyukanku. Innamal a'malu binniyati. Shi yasa malamai da dama suka yi ta maganganu akan wannan hadisin. Wasu su ce ya ɗauki rubu'i na gaba ɗaya shari'ar musulunci ba, saboda in dai za a yi maganar aiki, to wannan hadisin yana nan.
Na'am.
Saboda me? Saboda magana akan niyya. Saboda haka su waɗanda suke bautawa gumaka, suka ɗauke su iyayen giji, suna zato ne cewa gumakan suna da wani role da za su yi, kuma gumakan iyayen giji ne a gunsu. To inhum illa yakhrusun, Allah subhanahu wataala ya ce su ba komai suke ba sai dai ƙarya kawai. Yakzibuna fi zalika, suna ainihin ƙarya ne a wannan, suna shaci faɗi.
Na'am.
Eh, shine kamar wato kirdado, shine yakhrusuna. To wannan kirdadan da suke ƙarya ake nufi.
Na'am.
Iya a wa'azantu. Na'am. Allah da wanda suke riyawa suke cewa mala'iku 'ya'yan Allah ne mata. Ittakhadha Allahu waladan, suke cewa Allah ya riƙi ɗa. Qala ta'ala lahum, sai Allah ta'ala ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata a gare, tanzihan lahu anil walad, wato ya tsarkaka daga ainihin samun ɗa. Huwal ganiyu, shine wadatacce, an kulli wahidin, ga kowane ɗaya. Wa inna ma yatlubul walada man yahtaju ilayhi, wanda kawai yake neman yaro, to wanda yake buƙatar yaro ne, shi me zai yi da ɗa? Me zai yi da shi? Ai ba buƙata. Lahu ma fis samawati ma fil ardi, duk wanda yake samai da kasai nasa ne. Mulkan, a wato mulki, wa khalqan, da halitta, wa abidan, da kuma bauta, bayi, duka bayansa ne, duka halittarsa ne, kuma duka mulkinsa ne. In indakum min sultan, ai babu ku da wata hujja bi haza akan wannan allazi taquluna huwa da za ku faɗe shi. Ataquluna ala allahi ma la ta'lamun, shin za ku ringa faɗa wa Allah abin da ba ku yi sani ba? To wannan istifhami ne taubihi, wato istifhami ne na urustawa. Ana aibata su ne akan wannan abun da suke yi, faɗa wa Allah abin da ba su sani ba. Shine Allah ya ce ataquluna ala allahi ma la ta'lamun. To wannan istifhami ne na taubihi, na urustawa. Na'am.
قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Yaftaruna ala allahi al-kadhiba, waɗannan da suke ƙirƙirar ƙarya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wato binisbatil walad ilaihi, suke danganta ɗa a gare shi, la yuflihuna, waɗannan ba za su rabauta ba, ai la yas'aduna, ba za su rabauta ba. Na'am.
متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون.
To lahum mata'un qalilun, suna dai da ɗan jin daɗi A ɗan ƙanƙani, ɗan takaitacce, fid duniya, a nan duniya. Yatamatta'una bihi muddata hayatihim, za su ɗan ji daɗi ya gwargwada lokacin rayuwarsu. Thumma ilaina marji'uhum, sannan kuma makomarsu tana wajen mu, bil mauti, da mutuwa. Thumma nuziquhum al'azaba shadida, sannan sai mu ɗanɗana musu azaba mai raɗaɗi, ba'da al-mauti, bayan mutuwa, bima kanu yakfuruna, da abin da suka kasance suna kafircewa da shi.
نعم.
Na'am.
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون.
Watlu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihim, ya Rasulullahi, ka karanta musu wato labarin annabi Nuhu, ka karanta wa kafiran Makka labarin annabi Nuhu, shine na ba'a Nuhu. Wa yubdalu minhu, kuma abin da yake zama badali ga wannan, isqala liqaumihi, yayin da ya faɗa wa mutanansa, ya qaumi, wato ka gaya musu yayin da ya faɗa wa mutanansa, ya qaumi in kana kabura alaikum maqami, wato ya ku mutane, idan ya zama cewa maƙami na yayi girma a gare ku, ai shakka alaikum maqami, wato maƙami na ya tsananta a gare ku kenan. Libasi fikum, a lubsi fikum, saboda zamana a cikin ku. Saboda shi annabi Nuhu alaihi salam ya shekara 950. Saboda haka idan wato ya zama cewa wannan zaman nasa shine ya zama cewa ya dame su, wa tazkiri, da wa'azi da nake yi, iyakum, a gare ku, da ayatin lahi, da ayoyin Allah, fa ala lahi tawakkaltu, to ga Allah na dogara. Ajmi'u amrakum, ku tattara al'amuran naku gaba ɗaya, azimu ala amrin taf'alunahu, yawa ku yi nufin wani aiki da za ku aikata bi da ni, ku shuraka da ku da abokan tarayyar ta. Alwawu bi ma'ana ma'a, wato ma'a shurakaikum, tare da abokan tarayyar naku duk ku shirya. Sun mala'ikun amurkum alaikum gumma, sannan al'amarin naku kar ya zama a ɓoye, masturan kenan, bal azhiru, ku ainihin bayyana shi, wa jahiru bihi, ma ku bayyana mishi. Faqdu alayya, sannan sai ku yi hukunci a gare ni, ku zartar, amdu fi ma aradu, ku zartar da abin da kuka yi nufin sa. Wala tunzirun, kada ku jira ni, tumhilun, ai kada ku ainihin shaurara mu. Fa inni lastu mubaliyan bikum, ni fa bana damuwa da ku.
Na'am.
Haka annabi ya gaya wa ainihin mutane cewa duk su yi nufin abin da za su yi, kuma su shirya su zartar da hukunci, kuma su aiwatar a kan nasu.
Na'am. Na'am.
Bai tawallai
فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين.
Fa in tawallaitum, idan kuka ba da baya an taskiri ga wannan wa'azi nawa, fa ma sa'altukum min ajr, ni da ma ban tambaye ku lada ba, sawaban alaihi, wato wani lada akan wannan abu. Fatawallu, sai suka ba da bayan fa. In ajriya illa ala Allah, ya ce ni fa lada na sawabi a wurin Allah kawai yake. Wa umirtu an akuna min almuslimina, kuma an umarce da zama daga cikin musulmi.
فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Fakazzabu, sai suka karyata shi, fa najaynahu, sai muka tsayar da annabi Nuhu kuma ma'ahu, da wanda suke tare da shi, bil fulki, a jirgin ruwa, as-safinatu kenan. Da Allah mun sanya su, ai man ma'ahu, wanda suke tare da shi, kala'ifa, su za su mai gurbin, su za su mai a ƙasa, bil ardi, a ban ƙasa. Wa aghraqna allazina kazzabu bi ayatina, sannan muka nutsar da waɗannan da suka karyata ayoyin mu, bil tufani, da ruwan tufani, shine ruwan da aka cika duniya da shi. Wanzo kai fa kana akibatul munzari, ka dubi yanda akibar ƙarshen al'amarin waɗanda ake yi wa gargaɗi ya kasance, min ihlakihim, daga halakar da su.
Na'am.
Wa kadhalika naf'alu biman kazzabaka, haka za mu aikata ga duk wanda ya karyata ka. Wannan ana faɗa ne ga aiki sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To kaga ruwan tufana, kaga dai yanda ya zama a duniya.
Ga kuma yadda jama'a yau Allah ya raya mutane bayan an halakar da waɗancan gaba ɗaya. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya raya al'umma suka zo daga wannan tsatso na Hamu da Samu da Yafifu, ‘ya'yan annabi. Ta wannan zuriyoyi ne aka samu mutane, samu Afirkawa da Turkawa da ainihin Larabawa da mutanen Asiya da Turawa, duk gaba ɗaya daga wannan tsatson aka same su.
Na'am. Na'am.
Saboda haka a al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala ne rufin zartar da hukuncinsa, to babu wani al'amari da yake tsaye da shi.
Na'am. Na'am.
Shi yasa duk wannan taurin kan na kafirai da suka yi cikin shekara 950 ɗin da Annabi Nuhu alaihi salam yayi, ba su iya tarewa kansu wannan al'amarin na Allah da ya zo subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Kazzab summa ba'asna.
ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين.
Summa ba'asna min ba'dihi, sannan sai muka tayar a bayansa, bayan Annabi Nuhu kenan, rusulan, wasu manzannin, ila qaumihim, zuwa ga mutanensu, da Ibrahim wa Hud wa Salih, kamar Annabi Ibrahim da Annabi Hud da Annabi Salih. Waja'uhum bil bayyinat, suka zo musu da wato hujjoji, al-mu'jizat su ne mu'jizozi. Fama kanu li yu'minu bima kadzabu bi, wato bas kasance za su yi imani da abin da suka karyata da shi ba, min qablu, gaba ga wannan lokaci, ai qabla ba'sir rusuli, wato tun kafin aikowa wannan manzanni, ilaihi, zuwa gare su.
Na'am.
Kadhalika natba'u, Allah ya ce haka muke yimkewa, ala qulubil mu'tadina, a bisa zukatan waɗanda suke masu shishigi. Wala taqbalu imana, ba za ta karɓi imani ba zuciyar tasu, kama qabbana ala qulubi ulaika, kama yadda muka ainihin yimke ga zukatan waɗancan.
ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Thumma ba'athna min ba'dihim Musa wa Harun, sannan sai muka aiko a bayansu, muka aiko Annabi Musa da Annabi Harun, ila Fir'auna wa mala'ihi, zuwa Fir'auna da jama'arsa, qaumi kenan, bi ayatina, da ayoyin mu, attis guda tara. Fastakbaru, sai suka yi girman kai, an imani biha, wato ga yin imani da wannan ayoyi. Wa kanu qauman mujrimin, suka zama mutane waɗanda suke masu laifi.
نعم. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين.
Falamma ja'ahum al-haqq, yayin da gaskiya ta zo musu, min indina, daga wajen mu, qalu inna hadha la sihrun mubin, kace wannan ai sihiri ne wanda yake mabayyani, bayyinin zahirin, wato bayyananne ne kuma a bayyane. Abin da yasa suka ce sihiri, shi ta mu'jiza tana ɗaukar salo ne na mutanen da aka aiko wa annabi yadda suke.
نعم. نعم.
Mutanen Annabi Musa mutane ne da suke da ƙwarewa a wajen sihiri.
نعم.
Saboda haka wannan sihiri nasu, sai suke ganin duk wanda ya zo da wani abu ma, in dai zai saba wa al'ada, to kawai wannan cewa ya sihiri.
نعم.
Saboda haka da Allah ya aiko Annabi Musa, sai ya ba shi sandan nan wanda take zama macijiya, wanda shi ma lokacin da ya fara jefar da ita, wallahu biyar walam yu'aqib ya Musa la takhaf inni la yakhafu ladayya al-mursalun. Annabi Musa lokacin da ya ganka shi ba wata yi, sai da Allah subhanahu wataala yake ce masa inni la yakhafu ladayya al-mursalun, ni manzanni ba sa jin tsoro a yau, kada ka su. Ko da haka sanaidu hasirata al-ula ko Allah ya ce za mu mai da ita sura ta tara.
نعم.
To da aka ta dawo sandar. Sannan wannan za a yi da huwa izahiya bai za ku linnasirin, ya daga hannunsa sai ya zama cewa haske ne kamar fitila waɗanda suke kai. Da ya zo wajen Fir'auna da waɗannan guda biyu, sai ce inna hadha la sahirun alim yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihr, yana son ya fitar da ku daga ƙasar taku ne kawai da sihiri. Eh, wannan lokaci ya zama cewa har an zo an yi taron wannan na masu sihiri, kuma akwai Annabi Musa da sihiri da ake tsammani shi ne abin da ya to Allah subhanahu wataala yake cewa qala Musa ataqulu
نعم. قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون.
Qala Musa, sai Annabi Musa ya ce, ataquluna lil haqqi lamma ja'akum, shin za ku faɗa wa gaskiya yayin da ta zo muku? Innahu la sihr, cewa sihiri ne. Sihirun hada, shin wannan sihiri ne? Kun taɓa ganin sihiri haka? Wa qad aflaha man ata bihi, kuma wanda ya zo da shi ya rabauta. Wa abtala sihir saharati, kuma ya lalata wato sihirin masu sihiri. Ai wala yuflihu sahirun, ai masu sihiri ba sa rabauta. Istifhamu fil mawdi' ala al-inkar, duk wannan istifhami da aka yi guda biyu, sihirin hada da kuma a taquluna lil haqqi lamma ja'akum, to istifhami ne inkari. Ana inkari ga mutanen ne akan wato tambayar da aka musu.
نعم. قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكم الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
Qalu ajitana litalfitana, shin ka zo ne dan ka karkatar da mu, litaruddana amma wajanna alaihi aba'ana, wato dan ka karkatar da mu daga abin da muka sami iyayenmu akai, wa takunu lakum al-kibriya, ya zama cewa ku ne za ku sami girma wato mulki fil ardi a ban kasa, shine ardu Misra, wannan kasa ta Misra, wa ma nahnu lakum bi mu'minin, wato mu kuwa ba masu imani ne da kuwa, ai ma musaddiqina, mu ba za mu gaskata da ku ba. Na'am.
وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم.
Wa qala fir'aun, sai fir'aun ya ce, ituni bi kulli sahirin alim, ku zo min da kowane mai sihiri masani, fa'iqin fi ilmi sihr, wanda ya zama yayi nisa a cikin ilimin sihiri. Na'am.
فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
Falamma ja'a as-saharatu, yayin da masu sihiri suka zo, qala lahum Musa, nan Musa sai ce musu, ba'da ma qalu lahu, bayan sun ce da shi, imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu mulki, ko dai ka fara jefa sandarka ko kuma mu zama mu ne za mu jefa. Alqu, sai ya ce musu, a'a, alqu ma antum mulqun, ko ku jefa abin da za ku jefa. Falamma
فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين.
Falamma alqaw, yayin da suka jefa hibalahu wa isiyahu, da wannan sandunan nasu da igiyoyinsu, qala Musa ma ji'tum bi sihr. Nan Musa sai ce, ai ma din wannan istifhamiya a mubtada ne, khabaruhu ji'tum bi sihr, abinda kuka zo da shi sihiri. To badali ne wa fi qira'atin bi hamzatin wahida. A cikin wata qira'a kuma da hamza ce guda ɗaya, ikhbaru wa ma mawsulun mubtada, wato sai ta zama ma ji'tum bihi sihr, ai allazi ji'tum bihi kenan sihrun, wato sihiri. Ai inna Allaha la sayubtilu, Allah sai ya lalata wannan sihiri, ai sai haƙu zai shafe shi. Inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin, Allah baya kyautata aikin mabarnata. Saboda sihiri barna ce. Sihiri yana kaiwa ne ga kafirci da kangarewa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka tunda wannan sihirin da suka zo da shi na rufa'i da shi, sihiri kala kala ne. Akwai na cutarwa, kamar na abin nan na cikin Bakara da aka yi magana, ya ta'allamuna min ma yadurru ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi. To wannan na raba aure ko raba tsakanin masoya, duk ana irin wannan sihiri ne. To amma su wannan nasu na rufa'i da ne ka ga maciji kamar da gaske. Ba irin wanda za a ringa cewa wani zai shiga cikin dabba ya fito, duk kayan rufa'i ne. Saboda haka shi sihiri akwai dago, akwai rufa'ido, kuma akwai makirci a cikinsa na cutar da mutum ko a sa masa wata jinya, kamar yadda aka yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To waɗannan abubuwan, su waɗannan masu sihirin kawai sihirin rufa'i da ne suka zo da shi domin su burge Fir'auna. Annabi Musa yake faɗa musu cewa lalle Allah sai ya lalata wannan aikin, kuma wato lalle Allah subhanahu wataala baya kyautata aikin mabarnata, ne barna ce za ta lalace.
نعم. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
Wa yahiqqu Allahu al-haqqa bi Kalimati, kuma Allah yake tabbatar da gaskiya da kalmominsa, ai da alƙawuransa, bi mawa'idi ke walau kariha al-mujrimuna, ko da masu laifi suna kyamar haka.
فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين.
Na'am, wa ma amana da Musa illa zurriyatan, ba waɗanda suka yi imani da Annabi Musa sai wata ƴar jama'a min auladi qaumihi, daga ƴaƴan mutanensa banu Isra'ila.
Na'am. Na'am.
Ai Fir'auna, wato ƴaƴan mutanensa, wato Fir'auna, ala khawfin min Fir'auna, su ma saboda tsoron Fir'auna, wa mala'ihim, da kuma waɗannan jama'a tasu, an yaftinahu, zai fitince su.
Na'am.
Bi masrafihim, da yusarrifuhum an dini, zai juyar da su a kan addinin sa, bi ta'zibi, saboda zai azabtar da su. Inna Fir'auna la'alim, kuma lalle Fir'auna mutakabbiri ne na gaske, mai girman kai ne, fil ardi, a ban kasa, ardu Misra, wato ƙasar Masar, wa innahu la min al-musrifin, kuma shi lalle yana, wallahi yana cikin mutanen da suke masu barna da mutajawizin al-hadda, masu ƙetare iyaka, bid'a rububiyya, da ainihin da'awar rububiyya ne.
Na'am.
Ai shi sauran kafirai sun yadda su kafirai, amma shi ce ana rabbukumul a'la.
Na'am.
To wannan kalma da ya faɗa ita ce Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da shi.
Na'am.
To ainihin su banu Isra'ila raunana ne a lokacin, Kibɗawa sun fi ƙarfin su. Saboda haka Annabi Musa da ya tashi, waɗanda suka yi imani da shi su ma a tsorace su. Kala Musa ya kawai.
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Wa qala Musa ya qaumi, sai Annabi Musa ya ce ya ku mutane, ya ku mutane na, in kuntum amantum billahi, in kun kasance kun yi imani da Allah, fa alaihi tawakkalu, to a gare shi za ku dogara, in kuntum muslimina, idan ku musulmi ne. Wato ku yi tawakkali ga Allah, kada kuna jin tsoron wani abu da Fir'auna zai yi. Babu abin da zai iya yi in kun dogara ga Allah.
فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين.
Fa qalu, sai suka ce ala Allah tawakkalna, ga Allah muka dogara. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi adh-dhalimin, ya Ubangiji kada ka sanya mu fitina ga mutanen da suke azzalimai. Ai la tazhimu alaina, wato kada ka ba su rinjaye a kanmu. Fa yazunnu annahum ala al-haqqi wa yaftatinu bina, sai su zama cewa suna da su ne akan gaskiya, sai su fitinci da wannan tina bi rahmatika.
ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
Wannan tina kuma ya Allah ka tsare da mu bi rahmatika, da rahmarka, min al-qawmi al-kafirin, daga mutanen da suke kafirai.
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا، أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين.
Awhayna ila Musa wa akhihi, sai muka yi wahayi ga Annabi Musa da ɗan uwansa, an tabawwa'a li qaumikuma, wato ku riki wato buyutan gidaje ne qaumikuma, ga mutanen ku bi Misra a Masar.
Na'am.
Waja'alu buyutakum qibla, sannan ku sanya gidajen ku su zama wato musalla, wurin sallah, ku salluna fi, za ku yi sallah a cikin sa.
Na'am.
Li ta'malu min al-khawfi, da ku amintu daga tsoro. Kana Fir'aunu mana'ahum min as-salati, dan Fir'auna ya hana sallah. Shine Allah ya ce wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, aqimuha, ku cika ta.
Na'am.
Wa bashiril mu'minina, kuma kai albishir da mu'minai, bin nasri wal jannati, da nasara da kuma aljanna.
Na'am. وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan. Annabi Musa ya ce ya ubangijin mu ka bai wa Fir'auna da jama'arsa Zinatan, kayan ado, wa amwalan, da dukiyoyi, fil hayatid dunya, a cikin rayuwar duniya. Rabbana, ya Ubangiji, ataita hum zalika, ka ba su wannan, liyudillu an sabilika, domin su ainihin karkatar, bi aqibati, a ƙarshen sa, an sabilika, daga tafarkin, shine addini. Rabbana atmis ala amwalihim, ya Allah ka shafe dukiyar ta in sahha, wato ya Allah ka shafe ta, washdud ala qulubihim, kuma ka ainihin wato tsananta akan zukatansu, ka yinke alaiha akan ta, wastawsik, wato ka daure zuciyar, fala yu'minu, ba za su yi imani ba, hatta ya rawul azab alim, sai sun ga azaba wanda take mai radadi. Da'a alaihim, ya yi musu addu'a. Wa ammana Harunu ala du'ai, annabi Harunu kuma yana cewa amin akan addu'a. Wallahi addu'a ta
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce kal ujibat da'watukuma, lalle an amsa addu'a ta ku biyu din. Wa musikat amwaluhum hijaratan, sai aka juyar da ainihin dukiyoyin nasu suka koma duwar wasu.
Na'am.
Walam yu'min fir'aunu, kuma fir'auna bai yi imani ba, hatta adraka hulgar, har sai da nutsewa ta haɗu, ya haɗu da nutsewa. Fastaqima, to ku tsaya ala risalati, a bisa manzantaka, wa da'awati ila an, da kuma kira, ila an ya'tiyahum al'azabu, har zuwa lokacin da azaba za ta zo musu. Wala tattabi'anni sabilal ladzina la ya'lamun, kuma kada ku bibi hanyar waɗannan da ba su sani ba, fi isti'jal qada'i, a cikin gaggauta hukunci na. Ruya, an ruwaita, annahu makasa ba'da ha 40 sanata, ya zauna bayan wannan addu'ar shekara 40. Wajawaza.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahr, kuma muka tsallakar, muka tserar da bani Isra'ila, muka tsallakar da su ruwan teku. Fa atba'ahum fir'aun, sai fir'auna ya bi su, wa junuduhu, da rundunarsa, bagayan wa adwan, wato dan zalunci da kiyayya, hatta idan daraka wulgar, har sai da lokacin da nitsewa ta zo masa, qala amantu, sai ya ce na yi imani, annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu Isra'ila, cewa babu, bi annahu, cewa shi babu, bi qira'atin bi ƙasar istinafan, innahu ne a wata qira'a, babu wani abun bauta, la ilaha kenan, illa allazi amana bihi bani Isra'ila, sai wannan da banu Isra'ila suka yi imani da shi, wa ana minal muslimin, ni ma ina cikin masu miƙa wuya. Karrarahu, ya maimaita shi, li yuqbala minhu, dan a karɓe shi, walam yuqbal, ba a karɓa ba. Wa dassa Jibril fi fihi min ham'atil bahr, kuma malaika Jibril ya jefa akan bakin nasa, ya jefa ham'atul bahri, wato yi abin nan tabo na cikin teku, makafata an tanalu rahama, saboda Allah ghafurur rahim ne, sai karɓi rahama a gare shi saboda imanin wannan. Qala lahu, sannan sai Allah ya ce shi:
آلآن وقد أسيت قبل وكنت من المفسدين.
Al'ana, shin yanzu ne to min da zaka yi imani? Wa kad asaita, kuma gashi kayi sako, qablu, tun gaban wannan lokacin, wa kunta min al-mufsidin, ka zama daga cikin masu barna, da dalalika, da batanka, wa idlalika, da batarwarka, anil imani, daga imani. To ai kaga babu wannan zance kenan.
نعم. واليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Fal yawma nunajjika, a yau za mu tserar da kai, nukhrijuka min al-bahri, za mu fitar da kai daga teku, bi badanika, da jikinka, da sadakan lazi la ruha fi, gawar da babu rai a ciki. An san ba ƙaramin abu ba ne yadda Fir'auna ya tsaurin kai, a ce yau ga gawarsa, mutane su duba su tashi. Ai duk shugaban duniya wanda ya yi izza, in aka ce ya mutu, mamaki ne, shi ne ya zama haka.
نعم.
Ko wannan shugabannin Larabawan da Saddam da Gaddafi, ai duk mamaki aka yi. A Allah ya iko. Yanzu yau su ne a cikin wannan halin.
Amma akwai abin mamaki, saboda waɗanda lokacin da aka kama Saddam fa, akwai waɗanda a cikin Iraki ba sai aka kama shi. Ai kamar shi suna gaba zai kama. Saboda irin izzarsa. Haka shi ma Gaddafi. To Allah kuma subhanahu wa ta'ala shi ne malikul, in ya karɓe mulki babu yadda za a yi, shi kenan ba. In dai ya karɓi mulki, to wannan mai mulkin kuma ya koma ba kowa. Tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in. Haka al'amarin Allah. Saboda haka Fir'auna aka halakar da shi saboda ya zama aya. Ya Allah subhanahu wata'ala ya fito da gawarsa waje, suka ganta, su tabbatar wannan mai taurin kan, mai kashe mutane, mai yin yadda ya ga dama, gashi ne ba zai iya kawai ba. Ko da haka Allah ya ce, yawma nunajjika bi badanika, yau za mu fitar da kai min al-bahri bi badanika, da jikin naka, da sadakan ladhi la ruha fihi, jikinka wanda ba rai a ciki, litakuna liman khalfaka aya, dan ka zama ga wanda yake bayan ka, ka zama aya, ibratan fa ya'rifu ubudiyataka, san cewa kai bawa ne, wala yaqdimu ala misli fi'lika, ba za su zo ga irin aikin ka ba.
Na'am.
Wa an Ibn Abbas, an rawaita daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, anna ba'd bani Isra'ila shakku fi mawtihi, cewa wani sharan bani Isra'ila sun yi kokonto akan mutuwarsa, anya bai mutu ba. Fa ukhrija lahu, sai aka fitar da shi a gare su, ya rahu dan su gan shi. Inna kaseeran minan nas, kuma lalle da yawa daga cikin mutane, ai ahli Makka, mutanen Makka, an ayatina la ghafilun, su masu gafala ne ga ayoyin mu. La ya'tabiruna biha, ba sa lura da ita. Shi Fir'aunan nan bayan ma hakan sai da aka ɗauke shi aka ajiye shi, yana nan har yanzu ana ganin sa. Da Allah ya ce zai bar shi aya har zuwa wannan lokacin, yana nan ana ganin sa. Shi yasa duk wannan ma abubuwan da masu kaulasan suke faɗa cewa wai yana cinyewa da kuɗi shi kaɗai, abinci mutum 40 yake ci, girman sa ya kai kaza, ya kai kaza, duk waɗannan maganganu ne. Waɗanda suka gan shi da kuma ma da muka gani a hoto sun ce girman nasa ba wani girma ba ne, kawai mutum ne tsawonsa ma bai kai irin na samudawan nan. Sannan Allah ya sa sun ajiye jikin nasa, za a na ganin jikin shi, ko ruhinsa yana can cikin azabarsa na aikin da yi, amma ga jikin nan ana ganin sa. Saboda haka al'amarin Allah kenan da yake nuna cewa duk wanda ya ce zai ja da mulkin Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala ya fi ƙarfinsa.
Na'am.
Shi yasa duk wani abin da yake na Allah ne, mutum ya kuka da kansa, ya bar wa Allah kayansa.
Na'am.
Shi da mulki Allah ya ba mutum shi, akwai matsala a cikinsa, yana sa magagi ba. Wani sa'in mutum in ya ji mulkin ya yi mulkin, sai ya ji komai ma zai iya kashewa. Haka na maruzi ya har yake cewa an ɗuhi wa ƙuro, ni ma zan iya kashewa, zan iya raya. Waɗannan abubuwan duk gaba ɗaya na giyar mulki. Yanzu idan ka duba za ka cewa masu wannan giyar mulkin, waɗannan shugabannin na Turawa ne irin na Amerika, suna magana za ka ga cewa tsabar girman kai ne da jin izza, cewa za su iya kare tattalin arzikin wata ƙasa yanzu, za su iya kuma a yayyafa ainihin goyon bayan su da Isra'ila nan suna rayuwa a cikin tsoro, amma suna ba su kuɗi, suna ba su makamai. Ga zirin Gaza nan sun sa mutane a cikin wahala, amma yanzu da Allah ya tashi kama su da ruwan wutar da aka musu, da imani ya dinga kamawa wuta, amma ba za su azabta ba saboda ba imani. Ba san cewa Allah ne subhanahu wataala ya kai musu hari da kansa.
Na'am.
Ko da haka idan mutum da ƙarfi ta can, Allah subhanahu wataala zai iya kama shi. Yanzu lokacin da corona ba ta zo, har wane da sunansa Trump, har wannan matakan lafiya da komai da komai, amma sai dai kawo. Kaga dai yar ƙwayar cuta ce wanda ba a ganin ta ba, amma ta je ta kama shi, sai da aka kwantar da shi a asibiti. Allah ya sa da kwanan sa ya tashi, da shi ma yadda suke nuna waɗannan wanda ake tura su akan wheelchair ɗin, da shi ma tura shi in ma kwanan sai kare da ya mutu an huta. Allah ya sa zai dawo, to amma ba zai gagari Allah ba duk yadda yake.
Na'am.
Zai gagari Allah subhanahu wa ta'ala.
To da haka duk girman kan da wani shugaba zai yi a duniya, wallahi dan mutsitsi ne, bai taka kara ya karya wa wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ran da Allah ya ga dama walakanta shi zai gaba ɗaya, nuna shi a shi ba kowa. Wallahi saboda haka wannan zaluncin da suke yi da ake ga cewa kamar sun fi ƙarfin kowa, to Allah subhanahu wa ta'ala kawai ya musu talala ne. Ya musu talala ne. Dan da Allah subhanahu wa ta'ala ya kama su, to ranar nan fa babu wata dabara, babu sauran makamai, babu sauran scientist da za su iya, babu AI, babu wata tsiya ce, duk gaba ɗaya sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da su duk da waɗannan abubuwan nasu.
نعم. نعم. ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما نعم.
Fa in kunta fi shakka.
فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Fa in kunta ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan ka kasance ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam fi shakki, cikin kokonto, bima anzalna ilayka, ga abin da muka saukar a gare ka, min alqasas, daga wannan kissosin, fardan ga takdiri, fas'al alladhina yaqra'una alkitaba, ka tambayi waɗanda suke karanta littafin at-taura, min qablika, gaba gare ka, fa innahu thabitun indahum, ai wannan abun ya tabbata a wurin su, yukhbiruka bi sidqihi, za su baka labari da gaskiyarsa.
صلى الله عليه وسلم. نعم. نعم.
Qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam, la ashku wala asal, ya ce ba na kokonto kuma ba zan tambaya, tunda ai dama sharadi aka bashi in aka ce eh, to tunda ba sharadi baya kokonto kuma ba zai tambaya.
نعم. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya ce laqad ja'aka al-haqqu min rabbika, lalle gaskiya ta zo maka daga Ubangijinka, wala takunanna min al-mumtarin, kada ka zama daga cikin wato masu taba ba a shaki na fi masu kokonto a cikin sa.
نعم.
Wala takunanna min alladhina kazzabu.
ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين.
Wala takunanna, kuma kada ka kasance min alladhina kazzabu bi ayati llahi, daga waɗanda suka ainihin ƙaryata ayoyin Allah, fa takuna min al-khasirin, ka zama daga cikin waɗanda suke masu hasara. To waɗannan irin waɗannan ayoyin malamai da yawa sukan ce al-khitabu bin nabiyyi wal muradu ummatu.
نعم.
Abin da ake nufi al'umma, shi dama ai ba zai yi shakku ba, amma al'ummar ake cewa kar ta yi, kar ta yi ta baba, kada kuma ta karyata ayoyin Allah.
نعم. نعم.
Al'ummar ake gayawa. Al-khitabu bin nabiyyi wal muradu ummatu, shine fassara da bayan Allah suke yi koyaushe saboda girmamawa da janabin shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shi dama tsarkakekke ne, babu wani abu na datti dama a tare da shi sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وآله وسلم. نعم. نعم. صلى الله عليه
To mu al'ummar da muke gamin gambiza ce, mu ake gayawa cewa kada mu yi kokonto, kada mu yi, idan muna kokonto mu je mu tambayi waɗanda suke masu taura ne. Kuma ga shi nan a tauran nan shi kansa siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya aika da kadansa Dihyatul Kalbi, ya je shi wurin wato abin nan sarkin Rum, da ya je shi ya ce, da ya karanta masa, ya ce wannan bayanin da kai, na san da akwai manzon da za a tayar, amma ban ɗauka a cikin ku larabawa yake.
وسلم.
Da zan haɗu da shi, da na wanke barka, da na sumbaci kafarsa, da na sumbaci kafarsa. Kuma inda yadda ka faɗa ɗin nan haka yake, yake gaya wa Abu Sufyan kuma da ya masa tambayoyi wajen guda 10 ya bashi amsa.
نعم.
Yace inda yadda ka faɗa ɗin nan haka yake, wallahi sai ya mallaki ƙarƙashin kafa. Haka haka yi. A lokacin mulkin sai da Umar gaba ɗaya daular Rum ta dawo ƙarƙashin musulunci. Sai da ta dawo. Saboda sun san gaskiya ne. To wannan al'amari cewa su a Attaura da Linjila duk gaba ɗaya wanda suka karanta, kamar Abdullahi bin Amr bin Al-As da yake karanta Attaura ta yi siffofin Annabi ma sallallahu alaihi wasallam irin wanda ake gani ɗin nan a Qur'ani, ya ce irin su ne a cikin Attaura,
عليه وسلم. نعم. نعم.
irin su ne a cikin Attaura. Kuma a cikin dalailin nubuwa abubuwa da yawa wanda Yahudawa nan ba da suka zo suka zauna a Madina, ba haka suka zo, sun san zai yi hijira ne ga wurin, shi yasa suka zo suka zauna a Madina.
نعم. نعم.
Sun ɗan hijira su ce.
Amma su suna jira ne su ga ta ina za su iya makintar addini. Ne babbar matsalar da Yahudawa suka samu, sai zama cewa waɗansu suka yi imani a cikin su. Sai Abdullahi ɗan Salam yake cewa mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura kamar yadda muka san ƴaƴa. Saboda sun karanta Attaura, sun irin su Zaid ɗan Su'na, duk irin abin da suka gani na siffar Annabi ne suka ce shi ta yi ma bari ya jarraba. Sai da ya jarraba siffar ya gani sannan ya musulunta. Haka Allah subhanahu wataala ya sanya a wato al'amarin shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda kira ne yake ga al'umma.
نعم. إن الذين حقت عليهم كلمات ربك لا يؤمنون.
Innal ladzina, waɗannan da haqqal wajabat alaihim kalimatu rabbika, wato wanda kalmar Ubangijinka ta azaba ta tabbata a kansu, la yu'minuna, ba za su yi imani. Walau ja'atuhum
ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Walau ja'atuhum kullu ayatin, ko da kowace aya ce ta zo musu, hatta yarawul azaba alim, sai sun ga azaba wanda take mai radadi, wala yanfa'uhum hina idhin, a wannan lokacin kuma imanin ba zai amfane su.
ولولا كانت قريتنا آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين.
Walaula kanat qaryatun, wato ina ma wato alƙarya ta kasance wuri da ana mutanen ta sun kasance amana, sun yi imani qabla nuzulil azabi, kafin azaba ta sauka a gare su, fa nafa'a ha imanu ha, imanin nasu ya amfane su, illa qaumi Yunus, amma dai mutanen Annabi Yunus lamma amanu, yayin da suka yi imani, inda ru'yat amarat azabi, suka ga alamomin azaba, walam yu'akhiru ila hululi, ba su jira saukar azabar ba, kashafna anhum azabar khizi, sai muka yaye musu azabar walakanci fil hayatid dunya, rayuwar duniya, wa mata'ana ila hin, kuma muka jiyar da su daɗi zuwa wani lokaci, shine in kira ya ajalin, wato karewar ajalin su.
نعم.
Na'am. Law sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya so.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين.
Walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya so, da amana man fil ardi kulluhum jami'a, da gaba ɗaya wanda yake ban ƙasa da kowa ya yi imani. Afa anta tukrihun nasa, to shin kai ne zaka tilasta wa mutane bi ma lam yashahu Allahu minhu, ga abin da Allah bai yi nufin sa ba a gare, bai so shi a gare su ba, hatta ya kunu mu'minina, har sai sun zama mu'minai? Da ai ba zai yiwu ya zama haka ba.
نعم. وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون.
Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah, kuma bai kasance ga wata rai ba ta yi imani sai da izinin Allah, bi iradatihi, da nufinsa. Wa yaj'alu rijsal, wato yakan sanya datti, al'azaba ita ce azaba a nan, alal ladzina la ya'qiluna, ga waɗannan da ba sa hankalta, ay yatadabbaruna ayatin lahi, waɗanda za su ringa ainihin bibiya a cikin ayoyin Allah.
قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
Kul likuffari Makkata, ka gaya wa kafiran Makka, unzuru, ku yi duba mana, ma za fi samawati wal ard, wato menene wanda yake sammai da kasai, min ayati, daga ayoyi addallata ala wahdaniyati Allah ta'ala, wanda suke nuni a bisa kaɗaitakar Allah ta'ala. Wa ma tubnil ayatu wan nuzur, to wannan ayoyi da wannan gargaɗi ba sa wadatarwa. Jam'u nazirin ne, ai ar-rusul, wato manzanni da za su zo da ayoyin wannan ba sa wadatarwa an qaumin la yu'minuna, ga mutanen da ba su imani bi ilmin lahi, a cikin ilimin Allah. Ai ma aka fa'u, duk wannan baya amfana su.
نعم.
Na.
هل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Fa hal yantaziruna, shin suna shauraro ne, bi takzibika, da ƙaryata ka, illa misla ayyam, wato fa ma yantaziruna, ai ba komai suke shauraro ba da ƙaryata ka, illa misla ayyamin lazina kalau min qabli, irin kwanakin mutanen da suka shuɗe gaba gare su, min al'umam, daga al'ummu, a misla waqa'ihim min al'azab, wato misalin abubuwan da yake aukuwa a gare su na azaba.
Kul fantaziru, kace ku yi shauraro zalika wannan ni ma ku min al-muntazirin, ni ma ina nan tare da ku wato a wajen wato cikin masu shauraro.
نعم. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين.
Summa nunji al-mudari kenan, wato sai wato mu tsera hikayatul halil madi rusulana, wato a manzannin namu, wallazina amanu, da wanda suka yi imani. Kadalika, kamar haka, kamar wancan al-injahu, wannan tserarwa, haqqan alaina, haka yake haƙƙi ne a gare mu, nunjil mu'minina, za mu tserar da waɗanda suke mu'mini. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabu, shine annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, ila ta'zimul mushrikina, yayin azabtar da mushriki. Na'am.
قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفيكم وأمرت أن أكون من المؤمنين.
Qul ya ayyuhan nasu, kace ya ku mutane, ai ahli Makka, mutanen Makka, in kuntum fi shakkin min dini, idan kuna cikin kokonto na addini, annahu haqqun, cewa shi gaskiya ne, wala a'budu allazina ta'buduna min dunillahi, ba zan bauta wa waɗanda kuke bauta wa wani Allah, ai gairu wani sa huwal asnam, shine gumaka, da shakki kun fihi, domin kokantan ba, walakin a'budullaha alladhi yatawaffakum, amma ni dai zan bauta wa Allah wanda yake ainihin shi yake ɗaukar ran bi qabdi arwahikum, wato da karɓar ran.
نعم.
Umirtu an akuna min almu'minina, kuma an umarce da na kasance daga cikin mu'minai.
وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين.
Wa kila ne kuma aka ce da ni an aqim wajhaka lid-din hanifa, wato ka daidaita, tsaye da wato fuskar ka wato ga addini wanda yake ba hannafi, wanda yanda yake karkata daga kowane addini. Wala takunanna minal mushrikin, kada ka zama daga cikin mutanen da suka mushrikai, wato ka daidaita akan addini shine addini.
نعم. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Wala tad'u, kada ka bauta, min dunillahi, wani Allah, ma la yanfa'uka, wanda ba zai amfane ka ba, in abarta ko ka bauta masa. Kaga wannan duk al-khitabu bin nabi ne wal murad ummatu, al-ummatu ake ga in abarta ko ka bauta masa, wala yadurruka, kuma ba zai ainihin cutar da kai ba, in lam ta'budu, ba ka bauta masa. Fa in fa'alta, in ka aikata zalika, wato wannan fardan ga takdiri, fa innaka idan lamina zalimina, to kai lalle kana daga cikin waɗanda suke azzalimai. Wannan duk kidabi ne ga al'umma, murad ga al'umma, kidabin bin nabi wal murad al'umma.
نعم. نعم. نعم.
Na'am.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم.
Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin, idan Allah ya samar da kai ga ya samar cuta a gare ka, faqrin, kamar talauci, kamar cuta ce, wa maradin, da rashin lafiya, wala kashifa lahu illa ba wanda zai yaye ma rafi ake nan illa wa sai Allah. Wa in yuridka bi khairin, in yanufi alkhairi gare ka, wala radda li fadlihi, ba wanda zai tare falalarsa, allazi aradaka bi, wanda ya nufi ka shi, yusibu bihi man yasha, yana wato samar da alkhairi ga wanda ya so, min ibadihi, daga bayansa, wa huwa ghafurur rahim, shine mai gafara kuma mai jin kai.
قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدي فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل.
Qul ya ayyuhan nas, kace ya ku mutane, ai ahli Makka, mutanen Makka, qad ja'akum al-haqqu min rabbikum, hakika gaskiya ta zo muku daga wajen Ubangiji. Faman ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi, duk wanda ya shiri to yana shiriwa ne dan kansa, da anna sawaba ihtida'ihi lahu, Dan wato ladan shiriwarsa yana gare shi. Wa man dhalla fa inna ma yadhillu alaiha, wanda ya bata ma to yana bata ne ga kansa. Li anna wa bala dalalihi alaiha, dan wato azabar da zai samu ta batan tana kan ransa. Wa ma ana alaikum bi wakil, ni kuma ba majibinci ba ne a gare ku. Wa ujbirukum, da zan tilasta ku alal huda, a bisa abin da yake da shari'a.
نعم.
Na.
واتبع ما يوحي إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين.
Wattabi' ma yuha ilayka, ka bi abin da aka yi wahayin sa zuwa gare ka min rabbika, daga Ubangiji. Wasbir, ka yi haƙuri, ala da'awati, a bisa kira, wa azabu, da cutar wasu, hatta ya hukuma Allah, har sai Allah ya hukunci fihi, a cikin su, amrihi, da umarninsa. Wa huwa khairul hakimin, kuma Allah shine mafificin mai rarrabewa, mai yin hukunci. Adaluhum, shine mafi adalci. Wa qad sabara, kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri hatta hukima ala al-mushrikeena bil qital, har sai da aka yi hukunci akan mushrikai da yaki, wa Ahlul kitabi bil jizya, aka yi hukunci akan Ahlul kitabi kuma da ba da jizya.
نعم. نعم.
Alhamdulillah. Akwai tambaya?
Yau, assalamu alaikum. Mai tambaya na farko ina maganar menene hukuncin wanda ya zo zai sallar isha sai tadda ana ashan an gida da sallar isha. Wannan ashan da ake zai iya bin raka'a biyu kuma daga ba sai ya cika biyu su zama kuɗin sa na isha sun cika?
To a malikiya ne ba zai yi ba. Wato mai nafila shi kuma farilla yake. Malikiya da aka ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sanya liman ne domin a yi koyi da shi. Malaman malikiya suka ce wannan hadisin yana magana akan niyyar liman ɗin ma a yi koyi da ita. Kuma shafi'awa da Hanabila sai suka ce a'a, ba laifi a wajen niyya, kawai sai ya bashi ɗin, idan aka yi sallama zai tashi ya kawo raka'a biyunsa ta karatun fatiha, wannan wanda ba sai bai samu wannan ba. Haka in zai ɗauki karatun zai Hanabila da shafi'awa idan ya yi, amma malikiya ne bambancin niyyar sa. Dama kuma akwai bambanci wani sa'in a tsakanin mazhabobi akan inganci da rashin inganci, halacci da haramci, duk akwai wannan saɓani.
Mai tambaya na gaba ina tambaya wai ya menene sihiri, kuma ta yaya mutum zai iya ganewa an yi masa sihiri?
To shi sihiri wato wani abu ne wanda ake yin sa, wanda na ce nau'i nau'i ne. Ba zan iya zauna lissafe irin kala kala na sihiri ba, da yawa ne. Akwai wanda ma ake haɗa shi da aljanu kan cutarwa, akwai wanda kuma ake yin sa kamar na rufa'ido, wanda za ka ga abu kamar ya faru amma a hakika ƙarya ce bai faru ba. Amma shi na sa jinya ba a sa ma jinya ta samu, ko kuma wajen raba aure auren ya rabu, ko kuma wajen neman soyayya soyayya ta samu, ko kuma wajen abin da ya shafi a neman wani abu na duniya mutum a ga cewa ya samu. Saboda sihiri kala kala. Amma dai abin da ake cewa shi ne Allah zai masa hukunci ne wanda Allah zai masa hukunci ne kuma yana wato abubuwa guda bakwai da suke hallakar da mutum. Aka ce abubuwan da ake suke hallakarwa za su iya sawa mutum